Ma'aikatar magajin garin Agadas dai na ƙoƙarin ganin tsabtace wasu hanyoyi na cikin birnin. Kan haka ne ma a ƙarƙashin jagorancin magajin garin, wato Asari da Al-Mustapha, ya jagoranci wata tawaga daga ma'aikatar magajin garin, inda ke sintiri don gani da ido game da wasu aikace-aikacen da ma'aikatar ke yi don kawo gyara da kuma tsabtace wasu hanyoyi na cikin birnin. Inda nan muna wata hanya da ke kusa da kasuwar Artizana ta Agadas. Abbas Ali jami'i ne da ke kula da tsabta a ma'aikatar magajin garin Agadas.
Ne wanda yake na buƙata a zo a kama yi aiki wurin, a tsabtatar da shi, tunda ya zan wuri wanda yake hanya ba ta biyuwa, abubuwa duk sun gaggame wurin shi, saboda in ka dibi wurin akwai fitido wanda shi kuma akwai mutane masu zuba ruwan salte bisan shi. Ga hanya ta zo ta matse kowane, duka sun zo sun gaggame bisa hanyoyi. Kenan da magajin garin Agarsi ya zo bisa wanga wurin, mun kama bisa wanga aiki saboda hanya ga ta fito ran farko a gyara ta da kyau. Masu zuba salte muka ɗauka musu mataki, duk mun bi su mun musu aman. Wanda ke bisa hanya mun ɗauka mushi mataki fita bisa hanya. Ya kamata kowa ya tashi ya kama. Mu kuma mu da yake muna da tsarin, muna da kundin tsari, kuma muna da dokoki, mutane su sani duk wanda bai bi wannan abu akwai doka na hawan kanshi. Kenan shine muke nufi, mutane muna kira kan doka ta hau kansu, mu gyara mu kanmu tunda ci gaban mu ne muke ma da lafiya bayan mu.
Daga baya ɗaya daga cikin mazauna wannan hanya ya bayyana ra'ayin shi kan wannan aiki.
Amma mun gode ma Allah da yau babban namu ya ziyarce mu, mun gode ma Allah, saboda tunda muka zo garin ba mu taba gani babba wanda ya ziyarce mu akan hanyar nan ba. To mun gode ma Allah da ya zo kuma ya fara aiki. Yanzu abin da muke so doka ya buga, ba sani ba sabo, in ba gaskiya ka tashi da shi babu aiki. Kenan mun gode ma Allah da ya zo ya ziyarce mu. Duk wanda yake lalata wurin to a gaya musu su san yadda za a yi. Ana zuba ruwa ne a nan wuri, ko ya sani. Wasu mutanen gololon gololo ce zubda shi a nan hanyar nan, wasu kuma ruwa ce zubda suna sai da abinci a nan wuri. Kun bai kamata bai kamata fi sabilillah. Su sa hannu hannu biyu a kama juna a yi aikin tare, in ba haka ba bai yiwa. Kowa ya kamata ya tashi kanshi ya gyara, saboda sabta yana addinin musulunci, sabta shine na farko. In ba kai sabta ba ya za ka yi addini? Bai yiwa.
Ko da yake ko baya ga wannan hanya akwai hanyoyi da dama da su ma suka gurɓace, amma ma'aikatar magajin garin ta ce za ta yi bakin ƙoƙarinta don ganin ta gyara su. Ashiru Alhaji Mutari, Bakandamiya TV.